Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin da muke tafe da shi mai suna Furen Juji. Littafin mallakar marubuciya Zainab Makawa. Da fatan za ku kasance da ni, masu sauraro, don jin abin da littafin ya ƙunsa. Misalin ƙarfe 6 da wani abu Joseph ya dawo gida, daidai lokacin da abokan shi ke shirin alwalar sallar magriba. Tun fitar shi yana can wata unguwa Phase 2 tare da abokan shi. Friendship ɗinsu ya ɗauko asali ne tun a makarantar firamare, daga nan kuma suka jone har zuwa sakandare. Tun a lokacin bai da wasu abokai sai yaran Hausawa, duk da kasancewar shi ƙabilar Igbo. Duk irin faɗan da mahaifin shi da ƴan uwan shi ke yi mai bai sa ya daina bin yaran Hausawa ba. Kamar yadda aka san ɗiyan Igbo da rashin son ɗan Bahaushe, sai nashi halin na daban ne. Don har abincinsu yake ci idan ya je gidajensu ziyara lokacin yana ƙarami. Bayan rasuwar mahaifin shi, baban shi ya ga cewa duk aƙidar shi kusan na Hausawa ne, ya sa shi ɗauke shi zuwa ƙasarsu don ya ƙarasa karatun shi a can. Yana gamawa sai kuma aka tura shi ƙasar Malaysia yin karatu a can. A can Allah ya haɗa shi da ɗan wani miloniya, ɗan yaren su ne Igbo. Amma shi bai damu da karatun da suka je yi ba, sai Allah ya sa shi ya mai da hankali. Yana haɗawa har da na Emzon ya yi mai su test da sauran ayyuka. Exam ne kawai Emzon ke zama ya yi, a haka har Allah ya taimake shi suka ƙare karatunsu. Bayan dawowansu karatu, Emzon ya jona Yusuf a business ɗin harkar man petrol. Daga haka Allah ya taimake shi ya ci gaba, tun suna yi da kuɗin Emzon har suka daina haɗa kuɗi a tsakaninsu. Wasa-wasa Joseph ya fara nashi harkan, sai gashi ya canza wa baban shi sana'a daga sai da manja ya koma harkar petrol shi ma. A ƙofar gidansu ya iske baban shi zaune saman wani benci da wasu 'yan dattijawa kamar shi. Kwalaben giya ne suka tara birjik a gabansu, sai shewa suke yi suna ta hayaniya, hira irin bidirin ɗazu da aka yi. Ya ɗan daɗe zaune cikin motar shi kafin ya fito. Yana fitowa sai ya yi ƙoƙarin bi ta ƙofar baya don ya shige cikin gida. Muryar Mr. Emmanuel ya ji cikin 'yar buguwa yana kiran shi ya zo su gaisa da abokan shi. Ba dan ya so ba ya ƙaraso har inda suke zaune. Kwalban giya yake ƙoƙarin miƙa ma ɗan nashi yana wani irin dariya sama-sama. Kai kawai Joseph ya kaɗa mai alamar a'a, ya taka ta baya ya ɗan juya zuwa cikin gida. Yana shiga wanka ya wuce yi direct, bayan ya fito ne ya iske wayar shi na ringing. Kebi aka rubuta ɓaro-ɓaro a cikin harshen Hausa. Ya ce, "Kebi, yaya dai?" Kebi ya ce mai ya ga Jibril ɗin da yake nema ya dawo gari, shi yasa ya kira shi don ya faɗa mai. Ya ce, "Ka gane ne Kebi, yanzu ka bani awa 2 please, zan zo in same ka mu je gidansu." Eneka sister shi ce ta faɗo ɗakin tana cewa, "Brother, muna jiran ka a falo fa." Sai da ya ɗan ƙara kamar minti 10 ya fito cikin wasu ƙananan kaya. Ya same su duk a rusune, fasto yana tsaye sai addu'a yake zabgawa, su ku suna ta faɗin amin amin. Bin sahun su yayi ya jona da su, a haka aka yi ta musu wannan addu'a har zuwa wani lokaci. Baban shi dama a bige yake tatil da giya, tun a nan ya tuntsire ya fara munshari. Joseph ya ciro kuɗi tare da dafa ma fasto baya har zuwa gurin motar shi, ya miƙa mai kuɗin yana nuna godiyarsu da wannan ziyara da faston ya musu. Daga nan bai koma ciki ba, ya wuce zuwa inda Kebi ke jiran shi su tafi. Gidan su Jibril Bala suka tafi cikin daren nan, ɗaya daga cikin abokanansu. Jibril na cikin gida aka ce wai ana sallama da shi. Bai wani ɓata lokaci ba ya fito, ya yi mamaki ƙwarai ganin Joseph ya sa shi yin wani ɗan ihu har sai da ya jawo hankalin mutane. Ya yi farin ciki ƙwarai da ganin Joseph, ya ce, "Yusuf Joseph kenan." Duk sai suka saka dariya lokaci guda saboda tunawa da wani zamani da ya wuce a baya. Inda Joseph ke cewa shi ma sunan shi Yusuf Joseph ne, kamar yadda Kabiru Lawal, Jibrin Bala, sai Musa Aliyu. Shi ma Joseph sai ya cire Joseph Emmanuel, ya ce ya koma Yusuf Joseph. Dariya ya yi ya ɗan kai wa Jibril ɗin ɗan duka a kafaɗar shi cikin dariya, suka ƙara tafawa da yi wa junansu marhaba, nan fa hira ya ɓarke tsakaninsu na yaushe rabo. Sun ɗauki wani ɗan lokaci sannan suka bar unguwar Yamman inda gidansu Jibril Bala ɗin yake. Kafin su rabu, Joseph ya ɗebo kuɗi masu yawa ya miƙa wa Jibril ɗin yana mai bashi haƙuri kan cewa bai san cewa zai kwana ba, don bikin ya zo na naɗa sabbin shugabannin cocinsu da aka yi. Dan biki ya zo na naɗa shugabannin cocinsu da aka yi, kuma duk ya kashe kuɗin shi ga jama'a. Tunda ya ajiye Kebi a unguwar Tukura ya sa kai zuwa gida, zuciyar shi fam da tunanin halin da ya ga abokan nashi ciki. Duk da 10 na dare ya wuce har da rabi, hakan bai hana shi cimma 'yan uwan shi zaune suna jiran shi ba. Ya buɗe falon kusan lokaci guda baƙin suke cewa, "Brother, welcome."
Ya amsa musu da cewa, "How una dey?" Sai da ya ɗan shiga daga ciki tukun sannan ya fito cikin wasu 'yan ƙananan kayan barci. Shi a lokacin ya tuna cewa bai ko ci abinci ba, don haka inda suke cin abinci ya wuce. Sakwara da miyar ogun ya ji agushi da naman shanu. Ya wanke hannun shi ya fara ci. Sai da ya gama cin abincin sannan ya isa inda 'yan uwan shi suke zaune, yake tambayar su inda baban su yake. Da hannu suka nuna mai hanyar ƙofar ɗakin shi. A nan suka fara mai ƙorafi cewa kowa da abin da yake so a mai daga cikin su. Kowa yana kawo buƙatarsa, waɗanda zai ba kuɗi ya ba su, waɗanda kuma zai sayo wa abu ya musu alƙawari. Tun da safe yayi asubanci ya bar gari ya ɗauki hanyar Lagos, sai dai zuciyar shi fam yake da tunanin yadda ya ga abokan shi suka koma cikin lokaci guda. Bayan tafiyar Joseph, jita-jita ne ta rinƙa tashi a gari cewa Yusuf ya zo, wasu su ce ya ma dawo. Kafin wani lokaci sai maganganu ya karaɗe gari. Wasu na cewa aiki ya samu mai tsoka, wasu na cewa harkar business ɗin zamani yake yi, wato smuggling, wasu kuma suka ce ai ɗan shan jini ne. In ba haka ba, ya zai yi kuɗi haka cikin ɗan lokaci guda kamar ya fi su nema? Kebi ne a saman babur ɗin shi yana tafiya zuwa gidan wani ɗan uwansu don ya kai saƙo. Haɗewa suka yi da Jibril a daidai junction. A nan suka ɗan tsaya don su gaisa. A haka suka sako hiran Joseph cikin zancen su, inda suke yaba alherin da ya zo ya musu. Kebi ya ce, "Wai ko ka san cewa mutane da ɗaukar wa kansu wahala da nauyi, wai har sun fara fassara dukiyar Joseph da wata ma'ana?" Cikin mamaki Jibril ya ce, "Kai mutumina, bari zancen nan fa." Ya ce, "Wallahi man, ni ma su Jamil suka tare na hanya, suka ce min wai ko da gaske ne zancen da suka ji game da Joseph, an ce wai ya yi fitaccen kuɗi." Jibril ya kaɗa kanshi ya ce, "Kai, mutum abin tsoro ne wallahi. Yanzu nan har sun fassara wannan guy ɗin da wata ma'ana ko? Allah ya kyauta," kawai suka iya cewa, suka ɗan ƙara taɓa hira suka bar gurin cikin alƙawarin ƙara haɗuwa nan gaba. Daidai wannan lokacin Joseph yana zaune cikin ƙayataccen falon shi da ke garin Lagos, zaune yake cikin shigar ƙananan kaya. Kallo guda za ka yi mai ko ba a faɗa maka ba za ka san cewa kaya ne masu tsada a jikin shi. TV yake kallo a zahiri, sai dai gaskiya ba wai abin da ke faruwa a cikin TV yake kallo ba. Dan dai zuciyar shi na can tana tunanin abokanan shi na ƙuruciya da ya gani cikin halin neman taimako. A hankali ya fuzar da iska daga bakin shi yana ɗan bugun hannun shi a hankali. Jin ƙarar buɗe ƙofa da aka yi a lokacin ya ɗan waiga don ganin wanda ya shigo cikin falon. Ainok ne ya shigo, wani abokin shi ne da suke yawan mu'amala idan yana Lagos da shi. Ainok ya zo inda yake ya ba shi hannu suka gaisa cikin kulawa, ya nemi guri yana zama sannan ya ce, "Kai aboki, na yi mana sabon kamu fa, duk da na san cewa kai ba ɗan wannan harkar ba ne. Na san cewa wannan karan zaka kamu sosai in dai har ka ga cik ɗin nan." Kwantar da bayan shi yayi a saman kujera, ya ɗan waigo inda Enoch yake zaune yana murmushi ya ce, "Na gode da gudunmawarka, amma ka sani cewa ni wannan harkar ba ta gabana a yanzu haka. In dai ka samo mana wani business ne, da na fi kowa farin ciki da kai yau." Baki buɗe Enoch ke kallon Joseph yana mamaki irin halin shi na ko in kula ga mata. Gashi dai yaro matashi mai jini a jika, amma ba ruwan shi da harkan mata. Sai cewa yayi, "Wai kai Joy wani irin guy ne, ko dai mata ne baka so sai maza?" Cikin mamaki Joseph ya kalle shi, alamar mamaki ƙarara a fuskar shi ya ce, "God forbid bad things. Ni Joseph ba zan taɓa aikata munanan ɗabi'u a rayuwata ba har abada." Daga haka ya miƙe tsaye ya haye sama abin shi, ya ma kulle ƙofar ɗakin shi ya bar Enoch zaune a falon. Ido kawai Enoch ya bi shi da shi har zuwa lokacin da Joseph ya bugo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Enoch ya miƙe tsaye yana mai watsar da hannuwar shi, alamar haka take gare shi. Sai da Joseph ya tabbatar da cewa Enoch ya bar gidan, sannan ya fito ya ɗauki makullin motar shi ya bar gidan cikin ƙunar rai. Direct inda suke shan whisky ya nufa, can ya zauna ya ɗan sha kaɗan, sannan ya bar gurin zuwa gidan wani kawun shi da yake son ziyara da daɗewa. A can gidan ya kai dare tare da Uncle Sam, inda suka ɗan taɓa hira game da halin da family suke ciki. Kafin ya tafi sai da yayi wa babban ɗan Uncle Sam alƙawarin samun aiki. Sai bayan ya dawo kamar da kwana 3 ne ya kira nambar wayar Jibril da ya bashi ranar da suka haɗu. Sun kai wani ɗan lokaci suna hira cikin mutunci, inda suke ta hiran classmates ɗinsu da kuma irin gidajen da suke zuwa idan an tashi makaranta. Sun yi dariya sosai idan sun tuna da wani abu da suka yi a da suna yara. Aka suka yi bankwana da junansu har zuwa wani lokaci. Kwance yake yana barci a saman tangamemen gadon shi. Ƙarar waya ce ta katse mai barcin da yake yi. A hankali ya duba kowa ya kira shi cikin dare haka. Monday ya gani rubuce. A cikin muryar barci ya ɗauki wayar ya kara a kunnen shi ya ce, "Hello." A ɓangaren Monday ya amsa da cewa, "Hello sir."
A nan Monday ke shaida mai cewa wai motar man su guda da aka yi lodi zuwa West North ta samu matsala a hanya har mai ya tsiyaye a wani ɗan ƙauye, kuma sun yi iya ƙoƙarin su su tsayar da abin ya gagara, shi yasa ya bugo mai wayar. Miƙewa ya zaune daga kwanciyar da yayi ba tare da ya ba Monday ansa ba, ya kashe wayar shi. Wurin windon ɗakin shi ya nufa, tsaye yake yana kallon hasken fitilu da ya haske duhun dare kamar yadda taurari suke haske sama. A fili ya furta, "Monday, I will dealing with you soon." Gurin fridge ya wuce ya ɗauko robar ruwan sanyi ya kwankwaɗe shi duka lokaci guda, ya cillar da robar ƙasa. A ranar barci rabi da rabi ya yi don zuciyar shi na ƙuna kan irin rainin hankalin da su Monday ke yi mishi, don kashi na uku kenan suna mai wannan hasarar da kuma wawasu. Tun da safe ya shirya tafiya zuwa arewa ba tare da sanin kowa ba, sai da yayi nisa ya wa Kebi waya yana mai tambayar shi idan har bai komai yana son ya raka shi wani anguwa. A Suleja suka haɗu suka kama hanyar zuwa inda Monday ya ce sun samu matsala. Har zuwa Adamawa babu tankar motar da suka haɗu da ita a saman hanya. Da za su dawo kuma suka ƙara bi ta wata sabuwar hanyar da aka yi musu kwatance. Still a nan ma ba su ga komai ba, sai mota guda suka gani kuma ba ta kamfanin su bace. Kiran Monday yayi ya ce ya faɗa mai daidai inda motar ta samu matsala, gashi a cikin North. Cikin ruɗani Monday ya ce, "What? You mean you are in North now?" Ya ce mai, "Of course." Jin yadda Monday ke in ina ya sa shi kashe wayar shi. Sai misalin 11n dare suka iso cikin garin Kwantagora, gidan su Kebi ya wuce direct don ya sauke shi tare da tsarabar da suka yo mai 'yan gidan su Kebi ɗin. Tsarabar doya ce da manja, dan sai da but ya cika fam. A cikin daren ya wuce zuwa gidansu da ke can unguwar Sabon Gari. Duk da dare ya yi amma ya sami 'yan gidansu sun dawo daga church suna ƙoƙarin cin abinci, cikin murna da farin ciki suke taryar shi, shi ko yana ɗan buga musu kafaɗa a hankali, inda mahaifin shi yake zaune saman doguwar kujera da ke falon gidan nasu. Daga shi sai 'yar singlet da gajeren wando, sai abin fitar da ke hannun shi yana ɗan fifitawa a hankali. Daidai saitin kafar uban ya ɗan duka, inda uban ya dafa mai kai yana cewa, "You are welcome. Joseph, why do you like to travel in night?" Sai kuma ya ci gaba da faɗin cikin harshen Ibo, "Don Allah ka daina tafiyar dare saboda hanya da bai da kyau sosai." Murmushi kawai Joseph yayi yana cewa ba abin da zai faru by God grace. Kayan shi yasa aka shigo da su, inda uban ya kalli kayan ya ce, "That means you are going to stay long?" Ya ce cikin Ibo, "Yes, Dad. Akwai abin da za mu yi ni da abokanaina a nan garin." Wani irin ihu yayi kamar yadda Ibo kan yi idan sun ji abin da ya taɓa musu zuciya. Ya ce, "Hey, Chineke God o, Joseph, why you no dey hear word? Na faɗa ma ka rabu da yaran Hausan nan, but still ka ƙi, ka yi hankali kada su jefa ka a cikin wahala wata rana." Ƙoƙarin shiga ciki yake yi a lokacin ya ce, "Nothing will happen, Dad." Daga haka ya shigewar shi ciki, ruwa ya watsa wa jikin shi sannan ya fito. Saman kujerar da ke falon ya zauna gurin zaman mutum ɗaya, duk da a gajiye yake sai kuma yunwar da yake ji. Tuwon teba da miyar agushi aka aje mai a gaban shi. Sai misalin 11 rana ya fito cikin shigar suit farare sol, sai yar kwalar shirt ɗin ciki kawai pink colour. Yar jakar da ya shigo da ita ya buɗe, ya ɗauko rafan 'yan ɗari bibbiyu da na dubu guda guda ya sa a cikin aljihun shi. Wayan shi ya ɗauka yana latsa lambar Kebi ya ce, "Hello Kebi, kana gida ne?" Ya ce mai, "Eh, ai na kira wayar ka yana a kashe." Ya ce, "Ko zan samu kunu da ƙosai a gidanku please?" Sai da Kebi ya yi ‘yar dariya sannan ya ce mai, "Bara in duba ko akwai shi a ciki idan na shanya nawa." Daga haka suka kashe wayar su, inda Kebi ya shiga ciki gurin mahaifiyar shi yana tambayar ta ko akwai kunu. Cikin mamaki Umma ke tambayar Kabiru me zai yi da kunu bayan wanda aka sa mai. Ya ce mata, "Joseph ne ya bugo min waya yana son kunu da ƙosai." Ikon Allah, shi wannan yaron har yanzu yana cin irin abincin mu? Ba ɓata lokaci Umma ta aza wutar dama kunu, inda ta ba Kabirun kuɗi ya je ko za a samu ƙosai. Sai dai sun yi kacibis da Joseph ɗin a ƙofar gida yana faka motar shi, tare suka je gurin sayan ƙosai ba a samu ba, don haka suka dawo gida. Umma ta san halin Joseph tun suna yara, ƙuli-ƙulin siga ta aje mai tare da sukari. Ba ƙaramin murna ya ba dan ya ce rabon shi da ƙuli-ƙuli tun a wancan lokacin. Abin ya ba Umma mamaki ganin an dawo mata da jog ba komai, duk an shanye kunun. Ko da ta buɗe kwanon ƙuli-ƙuli sai kuɗi ta gani a ciki 'yan dubu-dubu har guda 10. Cikin sauri ta ce a mayar mai da kuɗin shi, ba dan ya bata wani abu ba ta yi mishi. Ko da yaron ya je sai ga Joseph ya shigo riƙe da kuɗin a hannun shi.
Sallama yayi kamar musulmi har Umma ta amsa mai, sai da ta ɗaga kai sai ta ga ashe Joseph ne. Ta yi saurin yin astaghfirullah a cikin zuciyarta, nan da nan ta haɗa fuskarta ta tare shi da cewa, "Haba Yusuf, dan na dama ma kunu zaka bani kuɗi? Saboda me zaka yi min haka?" Sai da ya ɗan shafa kanshi tukun sannan ya yi ‘yar murmushi ya ce, "Haba Umma, ai ko baki bani kunu ba zan baki wannan kuɗin. Na baki ne don neman albarka a wurin ku, ba wai don abin da kika yi min ba." Shiru Umma tai saboda maganar ta kashe mata jiki sosai, sai buɗe baki tai tana mai cewa, "Allah ya ma albarka Yusuf, Allah ya karkato ka ka gane hanyar gaskiya." Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Hannu ya sa a aljihu ya ciro 'yan 200 ya ba sauran mutanen gidan. Har zai fita sai ga babansu Kabiru ya shigo gidan, da alama kasuwa ya fito don yo cefane ya sayo a cikin leda. Shi ma sun gaisa ya bashi nashi alherin, daga nan suka fita. A wannan rana sun sha yawo da Kebi da duk gidajen da yake zuwa lokacin yana ƙarami, sai da Kebi ya kai shi ya musu alheri. A ƙarshe suka je gidan wata ƙawar maman shi da ta mutu. Matar ana ce da ita Salama, irin matan nan ne masu sana'ar manja cikin gida, hakan yasa ta saba da maman su Joseph ɗin sosai har ya kai za ta iya ɗaukan manja ko da jarka nawa take so. Sai sabo mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu sosai har zuwa lokacin da maman su Joseph ta samu accident a hanya tana dawowa daga ƙasar su bikin Christmatic. Har bayan rasuwan maman sukan je wurin Salama mai manja, sai da ya bar ƙasar ne wannan alaƙar ta musu tsakanin Salme da su. Yau kwatsam sai ga shi ya ce Kebi ya raka shi gurinta. A bayan nefa gidan Salame yake, gidan yana nan kusan yadda ya san shi, bai wani canza ba. Sun yi sallama aka ce musu wasu ke nema, ta suke nema? Sai Kebi ya ce a gurin Salama suka zo. Mamaki Salama ta yi don jin an ce musu samari biyu ne da wata katuwar mota, don ita a iya saninta ba ta da wani mai irin wannan motar bare ya zo gurinta. Ta ɗauko tsohuwar hijab ɗinta ta saka a kanta, cikin ɗan sassarfa ta iso ƙofar gida. Salama na nan kamar yadda ya santa, sai dai ta ɗan ƙara manyanta sosai fiye da da. Yana mai murmushi lokacin da ya hango ta, ita ko sai kallon mamaki take musu, don har Kebi ɗin bata gane ba. Tana isowa inda suke duk suka ɗan duka suna gaishe ta cikin ladabi. Ta amsa musu tana cewa, "Daga ina fa? Samari ko dai wani kuke nema ne?" Dariya suka ɗanyi, Kebi ne ya ce, "Mama Salama, baki gane mu ba ne har da ni?" Ta ɗan kaɗa kai ta ce, "Gaskiya kan ban gane ku ba." Cikin Hausar shi da ke nuna cewa ba fiyo bace sosai ya ce, "Mama, kin manta da ɗanki, yaron Mama Ebele, Yusuf Joseph?" Cikin mamaki ta kama bakinta tana cewa, "A a a a a, ɗan gidan Mama Ebele mai manja kai ne? Allah sarki, ina ka shiga har haka duk wannan daɗewar? Na zata ai mun yi bai bai da kai kenan ka bar wannan garin. Dan na sha tambaya ana ce min kana ƙasar waje ƙaro ilimi a can." Ta ce, "Bari in samo muku abin zama ko?" Har suna haɗa baki gurin cewa, "A'a, bar shi kawai mama." "To barin kawo muku ruwan sha ko shi ma dai ba za ku sha ba?" Suka ce ta bar shi, sun zo kawai ne su gaishe ta. Sai ta kama sa musu albarka tana godiya ga karamcin da suka yi mata na tunawa da ita bayan wani lokaci. Kuɗi ya miƙa wa Kebi ya ce ya bata, amma ta yi haƙuri zai dawo ba da daɗewa ba. Sai dai kuɗin ya bata tsoro, don a gaskiya ta daɗe rabanta da kuɗi masu yawa hakan nan. Ta yi musu addu'a tana sa mai albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. Nan ya ga wasu 'yan tsofi maza guda biyu saman wani tabarma, ya ba su dubu guda guda har ya ɓace suna yi mai addu'a da fatan alkhairi, suna kuma tambayar ko waye. Salama ta faɗa musu cewa ɗan wajen Ema mai manja ne, tsohuwar kasuwa. Tsohon guda ya ce, "Allahu akbar, ashe furankan juji ne shi, gashi yaron kirki amma ba jinsin ƙwarai ba. Ɗan gidan Ema kam ai babu batun musulunta gare shi sam." Gudan tsohon mai ɗan magana da sauri sauri ya ce, "Ka san abin Allah yawa gare shi ai, in har mutum bai mutu ba, ba a gama masa halitta ba ai." Suka ce, "Wannan gaskiya ne, Allah ya taro shi ya gane hanyar gaskiya." Town Hall aka yi taron na matasa tsofin ɗaliban Sani Bello Nursery Primary and Secondary School, inda taron ya ba da ma'ana sosai ga ci gaban da matasa ke son ƙasar su ta samu nan gaba. Bayan wannan taron ne aka yi ta hotuna tare da exchange ɗin nambar waya a tsakani. Ko da suka bar wurin taron har duhu ya fara, don haka su Kebi da sauran friends suka nufi masallaci. Daidai lokacin da suke alwala ne, shi kuma motar shi ya shiga ya tayar. Duk kusan wanda ke gurin sai da ya tausaya mai a zuciya ta kasance cewar Joseph Kirista ne. Ga dai mutum har mutum, amma babu alƙiblar ƙwarai a rayuwa. Shi ko yana barin gurin church ya nufa don ya sami evening prayers. Mr. Emmanuel ya yi farin cikin ganin motar Joseph a harabar church ɗin a wannan lokaci da bai tsammani ganin ɗan nashi ba. Sun kai kusan 10 na dare sannan suka dawo gida, inda nan suka zube a harabar gidan aka kama 'yan shaye-shaye.
Mai sauraro, a nan za mu dakata, da fatan za ka yi jimirin kasancewa da mu don jin me littafin ya ƙunsa, domin wannan shine babi na farko wanda zai fahimtar da ku waye ainihin Joseph kafin mu tsunduma cikin rayuwar shi gaba ɗaya.